A'udhu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yayan uwa mabota bin wannan channel Ibn Saf TV, muna ƙara kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Kuma a insha Allah mun zo da wannan sirri na musamman yau ma, wani sirri wanda yake yana da ban mamaki. A yan uwa za su yi mamakin sirrin ko za su ji ana yi a wasu wuraren, amma sai su ga kamar abin ba a iya yiwuwa, ko ƙarya ne, ko ana yin wani wasanni ne, ko wani siddabaru ne. Duka babu wannan ba ne. Insha Allah dukkan abin da ga wani ɗan adam yana yi na ban mamaki ko na al'ajabi, ka yi sa zuciyarka cewa Allah subhanahu wataala shi ya rije masa wannan abu, ba shi ya tsara ma kansa ba. Ko mai tsara ma kansa, Allah bai kaddara zai yi sa ba, ba shi da wata dabara da zai iya yin wannan abu. A insha Allah za ka samu mutane da yawa a suna irin waɗannan abubuwan, sai kamar wasu ko daban ne a wurin Allah, ko wani abu ne wanda ya shafi tsafi, ko wani abu daban. To insha Allah dukkan wannan ba shi ba ne. Yau sirrin muka zo da shi shine sirri ne nan na jin maganganun dabbobi kamar yadda mutum yake jin maganganun mutane. Insha Allah dukkan wanda ya aikata wannan sirri, insha Allah zai dinga jin maganganun dabbobi na gida da na daji kamar yadda yake jin maganganun mutane. Ma'ana lokacin da dabbobi suka zauna suke yin fira, ma'ana suke tattauna wasu abubuwa, batutuwa suke tattauna ko kuwa su wuce haka, insha Allah dukkan abin da su faɗa, ko da daidai tsuntsu daga sama, insha Allah yayi magana, zaka iya jin abin da ya faɗa da yardar Ubangiji. A wasu da za su yi mamakin ganin cewa hakan ina faruwa. To mu ɗauka cewa idan mutum ya sani ko yana jin labari, akwai mutanen da akwai abubuwan da suke riƙewa wanda mutum idan ya kalli sama da niyyar cewa wani abu ya faɗo ƙasa, ko da jirgi ne mutum ya kalla sama zai ce ya faɗo ƙasa, wallahi zai iya faɗowa. Ko ma'ana ƙananan abubuwa dai kamar tsuntsaye da sauransu, wanda an fi buga misali a kansu saboda jirgin an yi sa za a iya kawo matsaloli daban, za a sa ma'ana a sa jama'a cikin wani tashin hankali. To insha Allah duka waɗannan abubuwan abubuwa ne na masu sauƙi. Za a samu wasu mutanen idan misali kamar suna son su mai da martani, kamar mota ce nan za su yi gaskiya musu wani wulaƙanci ko wani abu wanda bai dace ba, in suka za su yi yin addu'ar cewa kada Allah ya sa motar nan ta tashi, a yi ta fama da ita a rasa wanne ne matsalan, sai da ƙarshe in sun haƙura sai abin ya dawo daidai. To za a samu duka irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne waɗanda suke suna da ban mamaki, mutane suna ganin kamar ba'a ne ko wasa ne ko wani siddabaru ne. To mutum ya ɗauka cewa Allah shi yake lamunta da sauransu. Akwai wurin duka da ake yi abin da ya shafi waɗannan wurdi, kuma wanda yake za ka yi sa kai da Allah za ka yi sa, misali za a baka lokaci ne ka yi sa. In kai wannan wurdi, insha Allah duka waɗannan abubuwa za ka samu lamani da izini daga Allah subhanahu wataala. Ba abu ne wanda yake za ka kira shi ɓatanci da sauransu. Akwai wurdi masu ƙarfi waɗanda akwai wanda lokacin da za ka aikata abin za ka faɗa, akwai wanda kuma lokacin da ma'ana kafin ka aikata abin za ka yi sa. Wannan shine abubuwan da aka fi samu a mafi rinjaye da sauransu. Kamar ka ɗauki wurdin da za ka ce wani abu ya faɗo daga sama ko wani abin tafiya ya tsaya, akwai wurdan da kawai kai tsaye a wajen za ka yi su, ko wani wurdi ne ke son ka riƙe mutum baki akan ya ma'ana ka yi masa wani laifi ba ka son ya mai da martani akan ka, ko yi maka wani abu wanda bai dace ba. To insha Allah akwai wurdan da ake yi wanda suke ma'ana suke shigewa gaban waɗannan abubuwan domin samun rinjaye. To insha Allah yi waɗannan abubuwa da muka zo da shi, wannan sirri, wani zai iya cewa kamar wani abu ne sabon abu. To ba sabon abu ba ne. Akwai malamai, manyan malamai da suke kasancewa suna jin duka waɗannan maganganun dabbobi da sauransu. Wani zai yi mamaki irin waɗannan abubuwan, zai ga cewa akwai in an yadda akwai masu jin maganganun dabbobi ko kuma masu cewa ayi kaza ayi kaza da sauransu, kuma hakan ta faru, sai su ga cewa kamar suna cikin manyan bayan Allah ko waliyan Allah da sauransu. Eh, ana samun irin waɗannan abubuwan wanda Allah ya lamunce musu. To amma kai ma kana cikin bayan Allah da Allah misali Allah ya zaɓa, in har kai wannan wuri da yarda Ubangiji za su samu irin waɗannan a maganganu, ma'ana waɗannan abubuwa. Abin da ake so mutum ya dage a nan shine kafin ya aikata ya ji tsoron Allah, kuma ya kasance yana gudan dukkan wasu ayyuka na alfasha, wasu abubuwa na abin ƙi da sauransu. Ya yi ƙoƙarin ya kiyaye su, kuma ya dinga yawaita yin sadaka da yardar Ubangiji. Insha Allah dukkan sirri makamancin wannan idan mutum ya aikata zai samu biyan buƙata kuma zai samu dacewa cikin ikon Allah subhanahu wataala. To insha Allah wannan sirri kai tsaye kamar yadda muka bayani, sirri ne nan wanda yake son Allah subhanahu wataala ya buɗe kunnuwansa ya dinga jin maganganun dabbobi kamar yadda yake jin maganganun mutane. Insha Allah idan mutum ya ƙudurci ne yin wannan, sai ya samu ma'ana sai ya yi alwala kullum da safe idan ya yi sallah, ma'ana ba ma sai alwala ba, da safe idan ya yi sallar safiya, haka da dare idan ya yi sallar ma'ana kamar sallar isha'i ko sallar magariba. Insha Allah mutum zai iya yin duka wurin a wannan lokacin. Wurdi ne ake yin sa.
A kafa 400. Kuma wannan kafa 400 za a yi da safe 400, da yamma 400. Mutum zai ɗauke sa rayuwarsa ya zama kamar laziminsa, babu adadin a ce rana kaza za a daina shi ko lokaci kaza. Zai kasance ya zama kamar ma'ana kamar lazimi lazimi ne zaka ringa yin sa. To insha Allah in mutum ya riƙe wannan da yardar Ubangiji, ya sa tsoron Allah zuciyarsa, lalle zai ba wani ɗan uwansa labari akan abubuwan da wasu dabbobi suke faɗe ko suke rawaita ko suke karantawa insha Allah. Wannan wurdi ba wani wurdi ba ne, wurdi ne na Ya Majidu insha Allah. Wannan wurdin shine wurdin Ya Majidu. Dukkan wanda ya riƙe wannan wurdi ne Ya Majidu yana yin sa 400 safe da yamma kullum. To insha Allah ina ba su tabbaci da yardar Ubangiji, ya ɗan jira lokaci kaɗan zai kasance ina ba 'yan uwa labarin abin da wasu dabbobi suke faɗe insha Allah. Saboda akwai ƙalubale da ake samu na mutane, za su samu wani ya ce an ce idan ka samu mutum yana jin maganar dabbobi, ko dai a ce a ranar zai mutu, ko a ce yana cikin manyan bayan Allah, ko yana cikin waliyai. Duka wannan ba shi ba ne. Akwai wurruka wanda Allah yake lamunce mutum abubuwa ya aikata su kamar na wanda ma'ana yake ba hidar insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan, kuma muna son yan uwa a yi ƙoƙarin a riƙe irin waɗannan wurduka, suna da matuƙar muhimmanci insha Allah. A hankali za mu dinga kawo wurdukan da suka shafi waɗannan abubuwa domin samun a falala da dafa iya bisa irin waɗannan abubuwa. Idan muka kawo wurdi kamar abin da ya shafi faɗo da wani abu daga sama, tsuntsu, ko tsayar da wani abin hawa, za mu kawo shi kamar yan uwa masu ma'ana tafiye-tafiye haka suke fuskanta, ma'ana kuna bayan Allah almajirai za a samu wasu suna wulaƙanta su da sauransu. To insha Allah ana kawo irin wannan sirrika ne domin kada a wulaƙanta almajirai, a gane cewa suna da daraja a gurin Allah subhanahu wataala. Wannan shine bayani a bisa wannan, kuma dukkan abin da na yi daidai ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ma'ana ya bani ladansa. Dukkan abin da na yi kuskure a wannan bidiyo, da ma wanda na yi a baya, da ma wanda na yi a rayuwata, da ma wanda zan yi a nan gaba, wannan roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta min tare ni da ku baki ɗaya.
Domin neman ƙarin bayani za ku yi magana a number waya kamar haka: 09169020915. Insha Allah za ku iya kira ko kuma ku yi magana a WhatsApp. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.